أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 27 ga watan Zulƙada, shekara 1446 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 25 ga watan Mayu, shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyyina afdalu salati wa atammu taslim. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu da alkhairi da ma'abota alkhairi duniya da lahira. Allah kuma ya haɗa mu da alheri magaggauci da majinkirci. Allah muke roƙo da ya haɓaka arzikin wannan ƙasa, ya kuma sa arzikin ya amfani 'yan ƙasan baki ɗaya. Allah ya azurta mu da jagorori na gari wanda za su yi jagora su kuɓutar da mutane daga abubuwan da yake damun su, yake kuma wahalar da su. Allah muke roƙo da ya taimaki jami'anmu na kirki wanda suke fafutuka domin karya ta'addanci da masu yin ta'addancin. Su kuma masu yin ta'addanci, idan masu tuba ne, Allah ya azurta su da su gane su tuba. In kuma ba manufarsu kenan ba, sai dai su zamanto kusan kullum cikin cutar da jama'a, to Allah ya karya su, Allah ya wulaƙanta su. Ya Allah, wannan hali da muke ciki a wannan ƙasa, kai kaɗai ne za ka iya mana maganin waɗannan matsaloli. Allah, muna kai kukan waɗannan matsaloli zuwa gare ka kai kaɗai don kai mana maganin su. Ya Allah, ka kawo mana sauƙi. Ya Allah, ka yaye mana damuwa, kuma ka tona asirin wanda duk da hannunsa a cikin wannan muguwar wato kasuwa da kuma wannan mugun ciniki da ake kullawa. Duk waɗanda suke da hannunsu a ciki, Allah ka tona musu asiri, kuma ka karɓe wata dama da ka ba su. Kuma ya Allah, muna roƙonka da ka karya su baki ɗayansu. ‘Yan uwa musulmi, a yau mun saba yin karatu ne na littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, amma tun a mimbari ma na yi alkawari cewa saboda rashin samun isasshen lokaci, za mu yi amfani da wannan lokaci na tsakanin Maghrib da Isha don mu ƙara buɗe bayanin. Wato ita wannan huɗuba takenta shine Harbal Jilin Rabi wal Khamis, wato yaƙi na abin da ake ce ma fourth generation warfare da kuma fifth generation warfare, shine taken ita wato wannan huɗuba. Wato ita wannan huɗuba muna so mu ƙara yin tunani mai zurfi akan irin wayannan matsalolin. Wato dalilin yin wannan bayani don a san inda duniya ta fuskanta, a kuma san yadda abubuwa suka kasance suke, don mutane su gane su kuma kalle su cikin basira, su gane wani irin maƙiyi suke da shi, kuma wani irin ƙiyayya yake kullawa a gare su. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake maishi, kuma ina mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi daɗin tsira ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalin shi da kuma zuriyar shi baki ɗaya, da wanda duk ya biyo hanya ta ƙwarai, ya bi kan abin da ya tarar na addinin Musulunci akan fahimtar magabata. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, wato wannan bayani Ba tare da tsawaita bayanin ba, wannan shine ake ce ma yaƙin ƙarni na huɗu da na biyar, yaƙin da ake mayar da 'yan ƙasa su ne za su zama makamai. 'Yan ƙasa su ne makamin wannan yaƙin. Shi maƙiyi ko su maƙiya da suke so za su yaƙi wannan ƙasa don su rusa ita ƙasar, don wata manufarsu ta tabbata, to ba za su zo su yaƙi da ku gaba da gaba ba. Za su yi hulɗa da ku, duk wani hulɗa na cinikayya, da duk wata hulɗa ta diplomasiya, da duk wata hulɗa ta arziki za su yi da ku, da duk wani abin da za a ce za a kawo muku na agaji da bayar da taimako, duk za a yi da ku. To amma a cikin ku za a nemi makamai, wanda dama Yahudawa ne, babu a ko'ina shalkwatan su dai Isra'ila, amma suna nan a ko'ina a duniya. Ƙasar Amurka ma gaba ɗayanta su suke juya ta, su suke juya tattalin arzikinta, su suke juya siyasarta, su suke juya zamantakewar ƙasan kanta. Hakanan ƙasashen Europe su ne ɗin dai duk a nan. Hakanan in ka tafi ma ƙasan wato irin Eastern Europe, suna nan dai suke kitsa abubuwa na sharri da abubuwa na tsiya da tayar da fitintunu da kuma tayar da yaƙin basasa a ƙasashe, da kuma inda abin da suke buƙata bai samu ba, tun da dama 'yan ƙasa ne makamai, a ziga mutanen ƙasa don su yi bore, a cire musu yarda tsakaninsu da shugabannin ƙasa, a sa musu tuhuma ta tuhuman shugabannin ƙasan don a tayar da fitina, don a tayar da wato hayaniya da rashin tabbas da rashin daidai a ƙasa, da kuma wato ƙirƙiran ƙungiyoyi da kuma ƙirƙiran movement daban-daban ta irin yadda za a yi tare da yi musu tallafi, ba su tallafin kuɗi, ba su tallafin makamai, kawo musu makaman, koya musu ƙwarewa ta yaƙi, da kuma koya musu yaƙi irin na kwanton ɓauna da lamɓo. Duk irin wannan abin da suka kasance suke yi kenan. Wannan duk shine bayanin irin yadda yake gabata. Wato akwai wani da ake ce mishi William, wato a mataki na aikin soja ya kai kanal, ofisa ne kenan, babban ofisa. Shi ana ce mishi William Lind. Shi da wasu manya-manyan sojoji a Amurka, manya-manyan ofisoshi, suka zauna suka yi nazari. Nazarin da suka yi, sun yi nazari ne game da wato ƙarnoni na yaƙoƙi da aka yi a baya, tun daga ƙarshen wato ƙarni na 16 har zuwa wannan ƙarnin da muke ciki. Sun yi bayanin abin da ya shafi wato ci gaban yanda yaƙoƙi suka kasance. A ƙarni na farko, yaƙi ake yi da irin wato makamai irin takubba, irin su kibau, da tare da ainihin baka da kuma masu, da su ake yin yaƙi a wayannan ɗin. Kuma yaƙi ne gaba da gaba, shi yasa ake ce mishi traditional warfare, domin yaƙi ne gaba da gaba da ake yi tsakanin wato abokan gaba, tsakanin mayaƙa da abokan gabansu. Yaƙi ne da ake yin shi gaba da gaba, kuma yaƙi ne da ake yin shi da sakamakon a ƙwace ƙasa ta komo ƙarƙashin mulkin wacce ta yi nasara a yaƙin, da kuma karɓe mutane su zama fursunoni, sun zama bayi kenan. Wannan shine yaƙin da ake yin shi a ainihin ƙarni na farko. Sai kuma yaƙin ƙarni na biyu, a daidai wannan lokacin an samu ci gaba, wato ta yin amfani da wuta. Kuma ta yin amfani da wuta shine kamar yin amfani da irin ƙananan bombs marasa nisan zangon tafiya da aka yi a can farko, da kuma yin amfani da wato irin bindiga ta harba ka gudu. Wannan shine ƙarshen yaƙin ƙarni na farko. A ƙarni na biyu kuma sai ya zamanto cewa an samu ci gaba da inda aka yi amfani da artillery, aka yi amfani da motocin yaƙi, aka yi amfani da jirage. Wannan a shine abin da misalin irin wannan yaƙin shine yaƙin da aka yi na yaƙin duniya na farko. Sai yaƙin duniya na biyu, sai aka samu ci gaban da ya wuce wannan.
Ci gaban ko da aka samu shine ta inda aka dinga yin amfani da jiragen yaƙi da kuma yaƙi na da ake yi na bazata da kuma na yaƙi da ake yi na lugudan wuta, ta inda za a kassara mutum ba ma zai iya tashi ya kare kanshi ba. Wannan shine irin salon yaƙin da wato Hitler ya yi da kuma irin salon yaƙin da waɗanda suka yaƙe shi don su kai shi ƙasa suka yi na yaƙin duniya, har ya kai ga cewa aka kai su ɗin aka murƙushe su. To sai wanda mu muke so za mu yi bayani a kai shine yaƙi na ƙarni na huɗu da kuma ƙarni na biyar. إذا كانت الحروب التقليدية تخاض بين الجيشين في ساحة معركة واضحة، فإن حرب الجيل الرابع هي حرب لا تعترف بالحدود أو المواجهة المباشرة. إنها حرب تستخدم الخصم نفسه لضرب نفسه عبر تحويل مواطنيه إلى أدوات للهدم من الداخل. Wato ‘yan uwa musulmi, a nan idan yaƙe-yaƙen da aka yi na gargajiya ana yin su ne tsakanin sojoji biyu a filin daga, to yaƙin ƙarni na huɗu ba shi da iyaka, ba shi da iyaka ta inda aka gindaya za a yi faɗan na kai tsaye. Shi yaƙi ne da ake amfani da 'yan ƙasar abokin gaba don lalata su ta hanyar mayar da su abubuwan hargitsi, ta inda su ne za su zama makamai junansu, a su ne za a yi amfani. To wannan a shi ne za ka ga a ƙasa an ƙirƙiri 'yan tada zaune tsaye, kamar ƙirƙiran Boko Haram, kamar ƙirƙiran bandits, kamar kuma tallafa ma kangararru na wato masu rajin kafa ƙasa, maganan Biafra da dai sauran ire-irensu, Afenifere da duk sauran ire-irensu. To duk wannan tallafawa ne da su ƙasan da akwai hulɗar diplomasiya tsakaninmu da su. Suna da ofishin jakadanci a ƙasanmu, muna da ofishin jakadanci a ƙasansu, amma kuma suke kitsa mana irin wannan sharrin. To shi yasa don a san abin, za ka ga cewa irin yaƙin da ake da 'yan ta'addan, yaƙin yaƙi ci yaƙi cinyewa. Wasu ma sai su yi zaton cewa kaman wato sai su tuhumci shi institution na sojan ƙasa cewa maha'inta ne dukansu. Kaga ko in an yi wannan maganan ba ya aiki da ilimi ba. To shi yaƙin wannan irin yaƙin, yaƙi ne ta harkar samu, harka ce ta samu. Shi yasa kowa akwai a ciki. Akwai maciya amana daga cikin sojoji, akwai maciya amana masu rawani, masu raunuka, akwai maciya amana na talakawan ƙasa, maza da mata akwai, manya da ƙanana akwai, kowa da kowa akwai a irin wannan yaƙin. Kuma wannan yaƙin su can abokanan gaba suna amfani da irin NGOs wanda su za su zo su koyar da ƙwarewa, su yi abubuwa iri-iri. Za su iya ɗaukan mota cewa za su kai tallafin abinci ne zuwa wani wuri, sai a karkata a yi wurin da ba nan ba. A ƙarshe kuma sai a ce ai motar ta lalace, dama waɗanda ake so a kai ma, ana so a kai ma bandit abinci ne, ko ana so a kai ma Boko Haram abinci ne. Sai a gudu a bar motan nan, sai su zo sai su kwashe abincin, sai su zo su kwashe magani da wasu kayayyakin da suke buƙata. Bayan sun kwashe, an tabbatar da sun tafi, sai kuma a zo a ce an gyara motocin, a ɗauke su da a tafi. Duk wannan irin aiki kenan na NGO da suke yi. Haka sai kasance da yawansu na irin kitsa wannan sharrin, amma za su shigo ne daga ƙasashen ƙetare da nufin cewa za su bayar da tallafi da taimako. To mun ji wannan shine ake ce ma fourth generation warfare, wato yaƙin ƙarni na huɗu. Shi ana amfani da duka, amma an fi bayar da ƙarfi ta wajen cewa 'yan ƙasan ku wasu da za a yi amfani da su, marasa kishin ƙasa, marasa son ƙasa, a yi amfani da su su zama su ne makamin karya ku. Kuma a ciki za a ga cewa sojoji da suke can a bariki, inda ɗan mutumin da ke cikin gari bai da alaƙa da su, amma sai ka ji cewa sun fito za su tafi yaƙi, za su je su yi maganin abin da ke damun ku, sai ku ji cewa an kai musu hari. To ta ina labarin ya fita? Duk wannan yana daga cikin abubuwan. Khasa'isuha ra'isiyya. Wannan yaƙin, wato shi wannan yaƙin yana da siffofi nasa Wanda suke sun keɓance shi. Wannan yaƙin la daula, la jaish nizami, alqitalu la yatimmu bayna duwal bal bayna duwalin wa jama'atin ghairu rasmiyya, الحروب بالوكالة، قوى خارجية تمول جماعات محلية لضرب الخصم، استهداف الشرعية، زعزعة ثقة الشعب في حكومته عبر الإعلام والشائعات. Wato wannan yaƙin ba wai tsakanin ƙasa da ƙasa ba ne ba, ba tsakanin sojojin ƙasa da ƙasa ba ne ba. Yaƙin ba a yin shi a tsakanin ƙasashe, yaƙi ne da ake yin shi tsakanin ƙasa da jama'a na 'yan ta'adda. Wannan shi yaƙin haka yake, tsakanin 'yan ƙasa ne, ma'ana tsakanin ƙasa ne da 'yan ta'adda, wanda su ma 'yan ƙasan ne, a ƙasar suke zaune. To su ne abokanan gaba za su yi amfani da su su yaƙe ku. Abokanan gabanku wanda sun ƙullace ku a ransu za su yi amfani da su a rusa ku. Sai daga cikin na biyu akwai alhurubu bil wakala, shine proxy war kenan a suke ce mishi. Shine za a samu wani irin wato 'yan ƙasashen ƙetare za su dinga funding wato wasu jama'a da suke zaune cikin ƙasarku domin su bige ku, su dinga kai muku hari, kamar irin yadda ake yi kenan through NGOs. Za a yi amfani da su, wanda su ne za su zo su koya ma wa'annan dabarun yaƙi, kuma sai dai ku wayi gari kawai ku ga makami a hannunsu. Wani zubin ma ku ga makamin da ba a iya samun shi in ba ta hanyar wato an ƙulla ciniki tsakanin manya-manyan ƙasashe da suke yi ba, amma sai ku ga makamin ta ina gwamnati ne kaɗai za ta iya samun wannan makamin, amma sai ku ga irin makaman a hannun 'yan ta'adda. Sannan kuma daga cikin abin da irin wannan yaƙin ya ƙunsa, yadda za a yi a cire duk wani amincewa tsakanin 'yan ƙasa da mahukunta. Zai zama tsakanin 'yan ƙasa da mahukunta ba yadda. Wannan abin da za a dinga yaɗawa kenan a kafafun yaɗa labarai da kuma jita-jita da za ta dinga yawo kenan. To sai adawatu harbul jilin rabi, wato kayayyakin da za a yi amfani da su wajen irin waɗannan yaƙe-yaƙen na yaƙi na ƙarni na huɗu, ga su nan kamar haka. Akwai aljama'atul musallaha ghairul hukumiyya, jama'a da suke riƙe da makami ta haramtacciyar hanya, ga su su hukuma ba ta yarda da su ba. Almilishiyat shine jama'at musallaha muwaliya liquwa kharijiyya, wato wasu jama'a ce da suke riƙe da makami, amma su suna yin ɗa'a ne da wani ƙarfi da ke tasowa daga ƙetare, ma'ana maƙiya ƙasar su suke amfani da irin wa'annan ta wajen ba su kuɗi da kuma ba su makamai don a ci gaba da yin wannan yaƙin. Al'isabatul ijramiyya, sai kuma wasu ƙungiyoyi da za a same su masu yin aikin ta'addanci. Wa'annan da za a same suna yin yaƙi irin na ta'addanci, kamar yadda za ka dinga jin ana samun 'yan tada ƙayar baya a matakai iri daban-daban, ko dai a mataki irin na siyasa ko a mataki irin na tattalin arziki, irin yadda za ga an fashe bututun mai ko an hana da ai noma da dai abubuwa iri-iri. Tustakhdamu, wannan ana amfani da su li dhaght al-iqtisadi wal amni, dan a kawo muku wato tarnaki wajen tsarin tattalin arziki da kuma tsarin abin da ya shafi wato zaman lafiya, a hana samun haka cikin sauƙi. Sai aljama'atul irhabiyya, jama'a na 'yan ta'adda. Wannan lizar'in ru'ubi, don dasa tsoro, wa id'afu istiqrar, da kuma kawo rauni wajen samun wato aminci. Bayan nan, wannan na farko kenan daga cikin abubuwan da ake amfani da su. Sai na biyu akwai alharbun nafsiyya. In gane ai ko? Yaƙin tunani, alharbun nafsiyatu wal i'lamiyya, yaƙin tunani da kuma watsa labarai. Shi yaƙi ne za a yaƙa tunaninku, za kuma a yaɗa wasu labarai, ba local labarai ba, A'a, wasu labarai da za a dinga yaɗawa wanda su duk za ka ji a duk inda ka nema, wanda za su kawo rauni. A ƙarƙashin haka shine nashru sha'i'at, yaɗa jita-jita. Me yasa? Li isaratil fitnati baina tawa'if, domin motsar da fitina a tsakanin ƙungiyoyi na jama'a. Sannan sai mai sina'atul abtalil wahmiyyin, da kuma yadda za a bacin nan, sai kuma yadda za a ƙirƙiri wasu gwaraza wanda za a ƙirƙire su domin tayar da rikici, shine taqdimu jama'atin mutamarrida ka muharririn, irin yadda za a gabatar da wasu jama'a mayaƙa na 'yanci, a dinga nuna cewa a'a, su wannan suna yaƙi ne na rajin kare wata manufarsu, saboda haka suna da 'yanci, irin militant kenan. Sannan sai daga cikin abin da ake amfani da shi ta kafar yaɗa labarai ta hanyar yaƙan zukata, akwai tashwihu suratul jaishil watani, yanda za a ɓata sura na sojan ƙasa. Kaga yanzu a wannan an kai ga an ci nasara, domin yanzu an ɓata surar sojan ƙasar Najeriya a idanun mutane a ƙarƙashin waɗannan maƙiyan da suka shigo. Don wannan ba komai suke so ba don su creating confusion a tsakanin mutane. Duk wannan shi ya kawo na haka. Zaka ji mutane da yawa, ba wai yau zaka ji a gare ni ba, da yawa zaka ji suna cewa sojojin Najeriya sun zama mata. Zaka ji mutane suna faɗi haka. Zaka ji suna cewa jami'an tsaro dai ba jami'an tsaro ba. Zaka ji mutane suna faɗin haka. Zaka ji mutane suna cewa ai kawai su ATM ne suka sama kawai na inda za su dinga tatsa kuɗi, kuma ba sa buƙatan abin da ake yi da ya tsaya. To wannan yana daga cikin manufofinsu ta wajen yaƙar tunaninmu da ake yi da kuma yaƙanmu da ake yi through media, shine manufar kenan. Sai na uku, istighlalu linqisamatil mujtama'iyya. Za kuma daga cikin abin da suke amfani da shi don su nasara wurin wannan yaƙin, za a yi yaƙi game da karkasuwar mutane ta hanyar ƙabilanci a cikin wannan ƙasan, musamman Najeriya. A duniya Najeriya tana daga cikin ƙasashen da suke masu wahalar sha'ani saboda yawan ƙabilu, saboda yawan al'adu, saboda yawan wato tunani na mutanen na ƙabilun gaba ɗaya ya bambanta, al'adu sun bambanta, manufofi sun bambanta. To wannan ana amfani da wannan daman, shine isaratun na'aratu ta'ifiyya. A ƙarƙashin haka ne za su motsar da wato za su motsar da abin da ya shafi wato ƙabilanci, shine litahwilil khilaf ila harb ahliya, dan a sa abin ya kai ga yaƙin basasa. Da shi aka yi amfani har Najeriya ta shiga cikin wato yaƙin basasa a can baya da aka yi. Sai mene? Da'amu lil infisaliyin litaqsimi duwal ila duwalatin da'ifa. Idan an samu 'yan aware, to wayannan 'yan awaren sai ka ga cewa su makiya sai su zo su ba su kuɗi, su canza musu tunani, su kuma ɗaukaka su, su ba su training iri-iri, a ja su a jika, a nuna cewa su halattattu ne, sai a taimaka musu. Ba don kawai ba, don a raba ƙasashe, don a raba ƙasar su koma zuwa ƙasashe masu rauni. Duk irin wacce ƙasar take babban ƙasa take a haɗe, in sun zo burinsu shine kaga aka daɗa Sudan da zame biyu da sauran, aka datsa Ethiopia, yanzu aka sami Eritrea da sauran ƙasashe duk da aka yi musu irin wannan shaidancin, ƙasashen da da suke a haɗe, domin in kuna haɗe kun tattara ƙarfin kuri guda kenan. To sai su zo waɗanda suke warewa na a taimake su. Kuma na san cewa kun san da ko lokacin da Saddam yake ya mamaye Kuwait, aka gayyato Turawan duniya, wato Europe da Amurka, na su zo su fatattake shi, su kore shi. In kun lura, a daidai lokacin ya yi fama da yaƙe-yaƙe ɓangare biyu. Ga yaƙin da aka yi yaƙi da shi, aka ga ana ta yaƙi da shi, sai aka ce to bari a sake kunno wata wutan, sai aka kunno mai Kurdawa. In dai ba kun manta ba, sun yayi fama da Kurdawa. To duk irin wannan abubuwan kenan da ake yi.
Idan suka ga cewa casualties ɗin zai yawa na su yaƙi da kai gaba da gaba, to sai a kunno wuta ta can. Shi wannan babban wato ofisa na soja da shi da wasu tunanin da suka yi kenan suka ƙirƙiri irin wayannan abun, kuma ga yana aiki, don mafi yawancin mutane sun makance. To yanzu dai an ji bayani, yanzu tambaya ne nake yi wanda wannan ya shafi kowa da kowa, ya shafi ma hatta hukuma. Kaifa tudammiru harbal jilin rabi' aw ko wannan ban kai nan ba. Kaifa tudammiru harbul jilin rabi' addu'al? To yaya su ƙasashe ko yaya wannan fourth generation warfare, wannan yaƙin ƙarni na huɗu, yaya yake rusa ƙasashe, ya yake destroying ƙasashe? To ga matakai guda huɗu ta inda wannan yaƙin yake cin nasara wajen karya ƙasashe. Na farko, tahwilul muwatinina ضد hukumatihim abra ghasl al-admighati al-i'lami. Za a canza su 'yan ƙasa su zama sun zama kishiyar mahukunta. 'Yan ƙasa za su zama kishiyar mahukunta, ma'ana za su yi going against gwamnati ƙarƙashin wankin ƙwaƙwalwa na wanda ake amfani da midiya wajen yi musu. Na biyu, idaful jaysh wal amni bi za'za'atil wala'il watani. Za a raunana wato armed forces na ƙasan, za kuma a raunana abin da ya shafi wato intelligent na ƙasan ta hanyar samar da gurgunta soyayyar da za su nuna ma ƙasa. Sai a gurgunta wannan soyayyar ta inda corruption zai shiga, sai ya gurgunta wannan, ya zamanto cewa an rasa son ƙasa. Abinda ɗan Najeriya, ko in ce abinda 'yan Najeriya suke da buƙatar su koya kenan, a fara tun daga nursery a somo abun don a canza dasa musu son ƙasa. Za ka ga cewa mafi yawancin 'yan Najeriya, in ka kalla, suna da rauni na wajen son ƙasa, suna da rauni na wajen son ƙasa da kuma kishin ƙasa. Sai na uku, tahtimul iqtisad abra al-fawda wal unf. Za a yi amfani da yadda za a rusa tattalin arzikin ƙasa, ba kuma ta komai ba, a'a, ta hanyar samar da hayaniya a ƙasa da kuma tsanani a ƙarƙashin jama'ar da aka ba su makami ake kuma horar da su, 'yan tayar da ƙayar baya, su fasa bututun mai, su tsare wuri kaza, su kashe 'yan ƙasarsu wanda 'yan ƙasa ne, suna haɗe a matsayinsu na 'yan ƙasa ne, su tare 'yan kasuwa da kamar misali wanda suke tasowa daga nan kudu su tafi arewa, su tare su su kashe. Ko misali irin Plateau, inda su kuma kawai da zaran abin da na ɓangaren da suka runguma shine su tare musulmi su kashe su, su kashe musulmi, su hana zaman lafiya da abubuwa iri-iri. Ko ya fada ta ƙabilu, a tare wata ƙabila a kashe, kamar yadda za ga cewa sun fada ma Fulani an kashe, har dabbobin ma an kona su, ba a ƙyale ba. Duk da irin waɗannan abubuwan kuma in an yi ba za ka ji ya tsira ba, ba za ka ji ya fita ba. Amma da zarar su musulmi sun yi irin wannan abun, to za ka ji shi a ko ina ya fita, za ka ta jin ana faɗa ana da sauransu. To duk wannan yana daga ciki. Sai na huɗu, tamzijin nasijin ijtima'i bi ish'ali hurub ahliya. Wato yana daga cikin abin da suke yi, ya za su yi yunkurin abin da ya tattara 'yan ƙasa suke zaune, ta yadda za a kunna yaƙi irin na basasa. To shine yanzu za mu tafi ashhar amthilati harbil jilin rabi, mafi shaharar misalai ga yaƙoƙin da aka yi a ƙarƙashin wato yaƙin ƙarni na huɗu: Suriya, Yaman, Libya. Wayannan ƙasashen uku da wannan manufar aka yi amfani aka tarwatsa ƙasashen. Ita Suriya tahawwalat ila sahatil harbil wakala baina duwal abra milishiyat. Suriya ita canzawa ta yi zuwa ga fage na yaƙi, yaƙi irin proxy war wanda ne bayanin shi a baya, tsakanin wato ba ma nan kaɗai ba, tsakanin hatta ƙasashen da ke makotaka, ya faɗa har cikin Iraki, don sun kira abin wato ISIL, shine muke ce ma Daesh. Daula ce wacce take ta haɗa Iraki da Syrian, daula ta musulunci da suke yunƙuri na kifar da gwamnati don su tabbatar da gwamnatin shari'a. To wannan sai zamanto cewa an yi amfani da militants wanda aka ba su makamai suka dinga yin wannan yaƙin, har ya kai ga cewa kuma ma ana kulla kasuwanci da su, don har mai sun saida da wasu ma'adanai don an amfana, saboda a ba su kuɗin da za su yi amfani da shi na yau da kullum, a kuma ci gaba da ba su makamai, ta inda aka ƙarfafa su aka dinga yin haka ɗin. Wannan an yi wannan. Al-Yaman, sai Yaman, su kuma حرب تديرها قوى إقليمية عبر جماعات محلية. Su yaƙi ne da aka kunna wannan yaƙin, waɗanda suke gudanar da shi su ne waɗannan da suke wannan tsibirin, ƙasashen da suke wannan tsibirin su suke gudanar da shi a ƙarƙashin wasu jama'ar da ke zaune cikin ƙasa. Sai Libya, shine تدمير الدولة عبر ميليشيات مدعومة من الخارج, shine yanda za a wato rusa ƙasar ta hanyar wato wanda ake ce musu murtazaka, irin militants da aka ba makamai kuma wanda ake ƙarfafa su daga ƙasashen ƙetare. To yanzu ga tambaya: كيف تواجه الدول حرب الجيل الرابع? Wannan abu ne da yake ya shafi kowa da kowa ya ji, musamman mahukunta, don su san da haka. Yaya za a fuskanci wannan yaƙin ƙarni na huɗu? Na farko, تعزيز الولاء الوطني. Yanda za a fuskanci yaƙin ƙarni na huɗu, dole ne sai an ƙarfafa soyayyar ƙasa, kishin ƙasa da kuma son ƙasa da kare ƙasa. Sai an ƙarfafa wannan a cikin mutane. Wannan aiki ne mai girma da ya kamata gwamnati ta tsayi da shi, musamman mu ga ƙasar da ta shafe mu, ƙasar Najeriya. Gwamnati ta ba da ƙarfi wajen wannan. عبر التربية والإعلام, wato through abubuwa biyu, ta hanyar abubuwa biyu: hanyar abin ya shiga cikin education, tsari na education, ya shiga cikin Ministry of Education, ya kuma shiga cikin wato abin da ya shafi sadarwa, local sadarwa na ƙasa, wannan abin ya shiga ciki. Da kuma duk wanda a kuma sa ido akan social media, waɗanda duk suke yin wani yunƙuri na abin da yake kishiyantan son ƙasa, ya kamata a doɗe su, ya kamata kuma a nemi su, a kama su, kuma a hukunta su. Sannan na biyu, محاربة الفكرة الطائفية. Dole ne sai an yaƙi fitina ta ƙungiyanci, بالقضاء على خطاب الكراهية, ta inda za a magance duk wani zancen da ke motsar da ƙiyayya. Dole ne sai an daƙile wannan abin. Sai na uku, تجفيف منابع التمويل الخارجي للجماعات المتمردة. Dole ne sai an doɗe duk wasu maɓuɓɓuga na funding, ma'ana bayar da kuɗi da ake yi daga ƙasashen ƙetare, wanda ake ba kangararrun mutane 'yan ta'adda domin su ci gaba da wannan. Dole ne a doɗe duk hanyar da wannan kuɗin ke shigowa. Wannan wajibi ne na hukuma ta yi haka, shine abin da zai taimaka wajen yaƙan 'yan ta'addan. Abin da ke ƙara musu ƙarfi shine samun kuɗi da suke yi da kuma samun makamai da suke yi da ƙasashen ƙetare. To a san yadda za a magance wannan ci gaban hakan. Sai na huɗu, بناء إعلام وطني قوي. Dole ne sai an gina wato media na ƙasa mai ƙarfi, لمواجهة الدعاية المضادة, wanda zai dinga fuskantar propaganda wacce take kishiyantar ci gaban ƙasa. Dole ne sai an lura da wato wannan. Wannan wajibi ne sai an lura da shi. Wannan shine bayani duka akan abin da ake ce ma yaƙin ƙarni na huɗu. Bayanin kenan na duka. Mun fahimta ko? Sai kuma yaƙin ƙarni na biyar, shi حرب الجيل الخامس, yaƙin ƙarni na biyar, الحرب الخفية التي تدمر الأمم من الداخل. Shi yaƙi ne ake yin shi amma a ɓoye, ba a bayyane ba, kuma za a yi destroying ƙasashe ne daga cikinsu. Shi wannan yaƙin, shi wancan yaƙin 'yan ƙasa ne za su zama makamai, da su za a yi amfani kamar yadda aka ji bayanin. Shi kuma wannan yaƙin a ɓoye yake, ba a bayyane ba kamar na fourth generation warfare. A wannan shi a ɓoye yake, amma za a dinga destroying al'ummomi daga cikinsu.
Wato wannan abin da yake nuna mana kenan, في عصر التكنولوجيا والعولمة لم تعد الحروب تخاض بالدبابات والطائرات فقط، بل تحولت إلى حروب غير مرئية تدار بعقول باردة وأدوات ذكية. تعرف هذه الحروب بحرب الجيل الخامس، وهي أخطر من كل الأجيال السابقة، لأنها لا تترك جرحا ظاهرا، لكنها تمزق نسيج المجتمعات وتقضي على الهويات وتفكك الدول دون إطلاق رصاصة واحدة. Kun ji yadda shi wannan yaƙin yake, inda ya fi kowanne wato ƙeta da kuma mugunta. Shi wannan yaƙin yadda yake ya ƙunshi wato ƙeta da mugunta. Wato wannan a zamanin fasaha da dunƙulewar duniya, yaƙe-yaƙe ba a yin su da tankuna da jiragen yaƙi kawai, ba a yin, ba haka suka taƙaita ba. Yaƙunan sun rikide zuwa yaƙe-yaƙe marasa ganuwa waɗanda ake gudanar da su ta hanyar tunani mai zurfi da kuma kayan aiki na wato ƙwarewa. Ana kiran waɗannan da yaƙin ƙarni na biyar mafi haɗari, duk da cewa irin wayannan yaƙin ba a ganin cewa ga wani rauni da suka bari wanda za a ce bayan tafiyarsu ga inda aka rusa ko ga sojojin da aka rasa na kai tsaye. Amma wato wannan ya ƙunshi kawai ana nufan cewa ya za a yi al'ummomi su tarwatse, abin da ake yi kenan. Ya za a yi ƙasashe su tarwatse, ya za a yi tattalin arzikin ƙasa ya tarwatse, ya za a yi ɗan ƙasa ya koma bai da wani tunani, kawai sai dai tunanin abinci da tunanin magani. To wannan yaƙin shi salon shi kenan. ما هي الحرب الجيل الخامس؟ Menene yaƙin ƙarni na biyar? حرب الجيل الخامس هي صراع يعتمد على التكنولوجيا المتقدمة، الحرب النفسية، التضليل الإعلامي، والهجمات السيبرانية لتحقيق أهداف سياسية واقتصادية دون مواجهة عسكرية مباشرة. Menene yaƙin ƙarni na biyar? Yaƙin ƙarni na biyar wato kokawa ne wanda yake ya dogara ne akan abin da ake ce ma fasahar zamani. Fasahar zamanin kuma wacce take ta gaba-gaba, wato yadda za a yaƙi tunani da zukata, yadda za a yi amfani da midiya a ɓatar da mutane ta hanyar farfaganda, yadda kuma za a dinga kai ɗauki da kai hare-hare ta hanyar abin da ake ce ma cyber warfare, wato yaƙi da za a dinga yin amfani da shi ta hanyar rusa tattalin arziki da rusa infrastructure na ƙasa da duk wani abun da ƙasa ta gina a kai, za a rusa wannan wato ɓangaren domin a tabbatar da wasu manufofi irin na siyasa da tabbatar da manufofi irin na tattalin arziki, ba sai an yi gaba da gaba da sojoji ba. Shi wannan bai da buƙatan a gaba da gaba. خصائصها الرئيسية, sai abin da wannan yaƙin yake ɓanta da shi da sauran wato yaƙoƙi. لا جبهات واضحة، لا توجد معارك تقليدية، بل هجمات غير مرئية إلكترونية إعلامية نفسية. Wannan yaƙin ba a yin shi gaba da gaba. Wannan yaƙin ba a yin amfani da kayayyakin yaƙi, jiragen sama da za a zo a yi ruwan bama bai, duk ba a yi, ko missiles da za a harba, duk ba a yi. A'a, hari ne da ake kira wanda ba a gani, hari ne da za a yi amfani da cyber warfare kenan. Maganan hare-haren da za a kai kenan ta hanyar abin da ya shafi wato daƙile wato na'urori da ake amfani da su ta hanyar kwashe kuɗin ƙasa, wato yin amfani da hacking ɗin nan da ake yi, da kuma yin amfani da hanyoyin sadarwa, da kuma yin amfani da yaƙar zukata da yaƙar rayuka. Ya zamanto cewa kai ɗin a kanka an ci ka da yaƙi. Da me za a sanya muku wani irin ɗabi'a ma ta ƙin addini, ta ƙin kishin addini, sai ya zamanto cewa babu abin da ya rage sai suna na musulunci kawai. To shi wannan yaƙin da ake kenan, ta inda za a zaunar da ku, a mayar da Matasan ku su zamanto cewa ba su da wani hammi sai ta ya za a yi su samu kuɗi ta kowace hanya. Ba su da hammi kuma in sun samu kuɗin ba su da future, sai ta ya za a yi su biya buƙatunsu, buƙatar irin ta sha'awa. Amma yadda wannan kawai shi kenan, maganan tsiraici ya yaɗu shine buƙata ta matasa. Maganan tsiraici, kallon tsiraici da buɗe kafafai daban-daban wanda ake yaɗa ɓanna, wanda ake yaɗa ɓanna tsakanin mata zalla, tsakanin maza isu-isu, luwaɗi da kuma dai sauran ire-irensu na irin abin da ake ce mai LGBTQ ɗin nan da duk sauran ire-irensu, ta yadda duk za a shigo da wannan da kuma ba su kariya da cewa ai 'yancin bil'adama, kuma su ma 'yan adam ne, suna da 'yanci. To duk wannan shi yasa ba a buƙatan tankunan yaƙi, ba a buƙatan artillery, ba a buƙatan jiragen sama, ba a buƙatan missiles na wata majaujawar da za a harbo, duk ba a buƙata. Sannan akwai abin da ake ce ma alfawdal khalaqa. Na bayar da misalin shi, da shi aka yi amfani aka rusa ƙasar Iraki, alfawdal khalaqa, wanda a ƙarshen ta ma an zo shikenan armed forces na ƙasa sun mutu, babu su. Kamar yanzu ƙasar Syria ba armed forces, babu yanzu, an riga an rusa su, intahat. Yanzu ne shi wanda ya zama shugaban ƙasan yake ƙoƙarin ya jawo Turkiya don su zo su yi mishi wannan tsarin a gina sojan ƙasan, don sojan ƙasan yanzu an rusa su. Shi yasa Isra'ila ta shiga duk wani inda makamai masu hatsari da makamai masu nauyi suke na ƙasan, duk an rusa su, duk an rusa su baki ɗaya. Kuma ba komai yasa ba, ziga aka ma 'yan ƙasa, aka cire yarda a tsakaninsu da hukumomi da mahukunta, aka cire yarda, 'yan ƙasa suka yarda, suka yi tawaye, suka yi bore, aka ce za a ba ku taimako, aka kuma ba su taimakon, suka yi yaƙi, a ƙarshe aka durƙusar da ƙasan. Shikenan yanzu abin da da ba a isa a shigo a yi ba, yanzu an shigo ana yi. Wannan duk shine abin da ake yin amfani kenan. Shi ake ce ma alfawdal khalaqa. Shi ne bar misali, kamar kai ne ka zo ka tarar da yara suna wasa, kowanne mahaifin shi ya sai mai abin wasan da ya sai mishi. Ka san yaro bai yarda da a taba mai kaya. To ko da ka zo sai ka ƙwace, da ka ƙwace sai ka cakuɗa sai ka ba su. Kaga ka haɗa rigima, za a yi ta dambe, saboda wannan zai ga ba nashi ba ne ba, ai shi ga nashi, kuma ya ce ai nawa ne. Ka haɗa rigima kenan. To wannan abin aka kirkira, wacce ta jagoranci kan wannan shine Condoleezza Rice. Ita ta jagorancin kan tabbatar da irin wannan abin da aka yi, kamar yadda Hillary Clinton ta yi jagoranci wajen rusa ƙasar Libya, in duk ba a manta ba. To duk wannan su ne. Shine tadmir duwal, yadda za a yi destroying ƙasashe abra ish'alu shira'ati dakhiliya, ta inda za a ƙirƙiri wato yaƙe-yaƙen cikin gida, ta'ifiya na ƙungiyanci, irƙiya na ƙabilanci, siyasiya da kuma ɓangaren siyasa, kamar yadda aka yi wannan a ƙasar Algeria ta ɓangaren siyasa, duk haka ne. Sai na uku, istihdaful aql qabla al-ard. Su ba ƙasar ce damuwansu ba, a'a, hankulanku da zukatanku su ne farko tukuna. In an ci su da yaƙi, ana ba shi maganan ƙasa kawai ta samu. At-tahkim fi wa'i shu'ub, su ne za su yi yanda suke so wajen wato wayar da 'yan ƙasa, enlightenment za a yi ma 'yan ƙasa, abra wasa'ilul ilam, ta hanyar yin amfani da kafafen watsa labarai, wa tala'ubun nafsi, da kuma wasa da kwakwalensu. Wannan za mu tsaya a nan, sai gobe sai mu karasa insha Allahu, ta yadda za mu yi amfani da kayayyakin yaƙi na wato ƙarni na biyar. Insha Allahu gobe sai mu ƙarasa ɗin na wannan bayanin. Da fatan abin da muke faɗi daidai, Allah maɗaukin sarki ya ba mu lada, wanda muka kuskure ko muna neman yafiyan Allah subhanahu wataala, da Allah maɗaukin sarki ya yafi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.